Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Lahadi 26 ga watan Maris shekara ta 2023.
Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Aisha, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya zama wajibi a samu nasara a kan Rasha a fagen daga a fannin tattalin arziki da fannin dangantakar ƙasa da ƙasa domin samun tabbacin hana sabon tashin hankali. Mayakan da ke samun goyon bayan Iran sun kasance cikin shirin kota kwana a gabashin Siriya a jiya Asabar, kwana ɗaya bayan da sojojin Amurka suka kaddamar da hare-haren ramuwar gayya. A yau Lahadi shugaban Amurka Joe Biden ya fitar da sanarwa ayyana aukuwar bala'i a wasu yankunan hukumomi huɗu na jihar Mississippi.
To, kanun labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji martanin fadar gwamnatin Najeriya a game da zargin da ake yi cewa shugaba Muhammadu Buhari ba shi da niyyar mika ragamar mulki ga zababben shugaban kasa.
Shi shirye yake ma har waɗanda suka fi shi ilimi su zo ya aiki da su don a taimaki ƙasa. Mutum ne wanda yake son ya nuna bajinta a yi don a ce ya yi ɗin. To kaga muna son jajirtattu irin
Sannan bayan umarnin Babban Bankin Najeriya ga bankuna su yi aiki a jiya Asabar da ma yau Lahadi domin magance matsalar rashin kuɗi a hannun jama'a. Anya ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Tsakanina da Allah, daga jiya zuwa yau mun samu canji. Na je POS yanzu ma na cire ₦10,000 an bani ba tare da bata lokaci ba. Na ji daɗi. Abin da suka cire min ₦100 a 10,000, amma da abin da ake cire mana 2,000, 1,100.
Haka kuma za a ji cewa tsohon hafsan hafsoshin Najeriya Laftanan Janar Oladipo Diya ya riga mu gidan gaskiya. Muna kuma tafa da shirin Matasa a Duniyar Gizo wanda Halima Abdulrauf ta shirya kuma za ta gabatar. Sai wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu aikin saurare kuke aiko mana ta saƙon imel, amma kafin nan sai mun fara da shan labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ya zama wajibi a samu nasara a kan Rasha a fagen daga a fannin tattalin arziki da fannin dangantakar ƙasa da ƙasa da kuma ƙoƙarin ƙasar na kawar da tarihin gaskiya ta amfani da ra'ayoyin faɗaɗa ikonta. Samun galaba kan Rasha gaba ɗaya shine zai ba da tabbacin hana sabon tashin hankali da rikice-rikice. Abinda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yammacin jiya Asabar kenan a jawabin da ya saba yi kullum. Zelensky ya faɗa wa jaridar Japan News cewa Ukraine bata samu wani tayin shiga tsakanin na samar da zaman lafiya daga China ba, ko kuma gayyatar ganawa da shugaban China Xi Jinping. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi zai kai ziyara cibiyar makamashin nukiliya ta Zaporizhia da ke gabashin Ukraine a mako mai zuwa domin duba yanayin tsaro da ya yi muni a wurin. Mayakan da ke samun goyon bayan Iran sun kasance cikin shirin kota kwana a gabashin Siriya a jiya Asabar, kwana ɗaya bayan da sojojin Amurka suka kaddamar da hare-haren ramuwar gayya a wasu wurare a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita, a cewar 'yan gwagwarmayar adawa. An kai harin ne bayan da wani jirgin sama mara matuƙi da ake kyautata zato ƙirar Iran ne ya kashe wani Ba'amurke ɗan aikin kwangila tare da jikkata wasu Amurkawa su shida a ranar Alhamis. Rikicin ya lafa kwana ɗaya bayan da aka harba rokoki kan sansanonin da sojojin Amurka ke zama a gabashin Siriya. Harin rokokin dai ya zo ne bayan hare-haren da Amurka ta kai ta sama a kan yankuna uku a lardin Deir ez-Zor da ke gabashin Siriya, yankin da ke kan iyaka da Iraki, a cewar masu fafutuka. Yayin da wannan ba shine karan farko da Amurka da Iran ke barin wuta ta sama a Siriya ba. Harin da kuma martanin da Amurka ta mayar na barazanar mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ake yi a baya-bayan nan na sassauta zaman ɗarɗar a yankin Gabas ta Tsakiya. Da sanyin safiyar yau Lahadi, shugaban Amurka Joe Biden ya fitar da sanarwar ayyana aukuwar bala'i a wasu ƙananan hukumomi huɗu na jihar Mississippi, biyo bayan faruwar guguwa mai ƙarfin gaske da ta ratsa yankuna a shekaran jiya Juma'a. Lamarin da ya lalata gine-gine ya kuma yi sanadiyar kisan akalla mutane 26, ciki har da mutum ɗaya a jihar Alabama. Ƙananan hukumomin na Mississippi da aka sanya sanarwar sun hada da Carroll, Humphreys, Monroe da Sharkey. Garuruwan Rolling Fork da Silver City su ne inda guguwar ta fi shafa sosai. Sanarwar ta kuma ware kuɗi don taimakawa mutanen da ke kan hanyar farfadowa.
Abin da ya hada da tallafin kuɗi da kuma ba da bashi. Ana sa ran sakataren tsaron cikin gida na Amurka Alejandro Mayorkas da mai kula da hukumar ba da agajin gaggawa ta tarayya Deanne Criswell za su kai ziyara Mississippi a yau Lahadi.
To nan ba da jimawa ba Maryam za ta dawo da karanto mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda al'ummar ƙasar take ta raɗe raɗin cewa shugaba Muhammadu Buhari da yake shirin miƙa ragamar mulki ga zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan zaɓen da aka kammala a ranar 25 ga watan Fabrairun bana, duk da cewa ya yi mishi kamfe, sannan ya nuna wa duniya cewar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya zaɓa a lokacin zaɓe. Ga rahoton da Nasiru Adamu El Hikaya ya haɗa mana daga Abuja.
Duk da shugaba Buhari da Tinubu iyayen jam'iyyar APC ne da ta samu tazarci, amma har yanzu hakan bai hana yada jita-jitar cewa fadar gwamnatin ba ta farin ciki da lashe zaɓen Tinubu ba. Shehu a sanarwar ya nanata bayani kan kwamitin da shugaban ya kafa tun watan jiya na mika mulki ƙarƙashin sakataren gwamnati Boss Mustapha. Shugabar mata ta ƙungiyar zumuntar Arewa Northern Alliance, Amina Ibrahim Indala, na cewa ba sa haufin jiran amsar ragamar, kuma tana da yakinin Tinubu zai bi shawarin da aka bashi a lokacin kamfen.
Ni har rubuce-rubuce na yi akan irin matsalolin da suke faruwa a arewacin Najeriya. Ya ce abu kaɗan ne wanda za a yi a taimaka ma ƙasar nan inda har za a samu ma'aikata, kuma shi shirye yake ma har waɗanda suka fi shi ilimi su zo ya aiki da su don a taimaki ƙasar. Irin mutum ne wanda yake son ya nuna bajinta a yi don a ce ya yi ɗin. To kaga muna son jajirtattu irin su wanda suna son su yi ma mutane gwaninta, su nuna eh, zai iya gyara ƙasa.
Shi kuma tsohon darakta a gwamnatin tarayya Malam Abdulkarim Muhammad ya ce ba karɓar mulkin Tinubu ne zai dakatar da gwagwarmayar su masu kyautata zato har yanzu ga APC ba.
A'a, mu za mu gyara shi ai. Kai ka san cewa za mu sa ido, in mun ga yan ɓata gari sun gewaye shi, za mu je wajen ku, za mu zo ai. Kai ka sani a gaba da gaba zan ce a'a, a gyara. In yana mai kyau za mu faɗa mishi, ba za mu yarda ya ɓata ba. Ni ban taɓa yi wani siyasa ba in ba siyasan Buhari ba. So wani abu ne wanda za mu zo mu tantance, mu faɗa mu kanmu gaskiya. Keta ban so kai arziki. Misali, ba wanda zai kama hannun wani dan yaro ya je ya ce ma Tinubu, kaga wannan yana da hazaka. A'a, sun goma ce su kai yan masu musu fadanci wanda ma ba za su iya magana ba. Kana tsammani akwai wani wanda ba zan iya kalle shi a idon faɗa mishi ba? Da farko tukun ba kuɗin ka na bi ba, balle ka ce za ka hana ni.
Sanarwar Garba Shehu a nan ta kara da cewa ba ma hankali bayan shugaba Buhari ya yi kamfen ga Tinubu wai a ce ba shi da niyyar mika masa mulki. Shehu ya ce tuni mutanen Daura, mahaifar shugaba Buhari a Katsina, sun shirya don tarbarsa, kuma shi kansa ya zaku ya koma gida don more ritaya. Shin Buhari zai koma Daura, Kaduna ko London? Lokaci ne zai nuna. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madala gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam da karashin labaran duniyar.
A jiya Asabar ƙasar Honduras ta faɗi cewa za ta kawo ƙarshen hulɗar diflomasiyya tsakaninta da Taiwan bayan shafa shekaru da dama suna yi. Lamarin da zai ƙara kusantar ƙasar da China yayin da China ke faɗaɗa dangantakarta a yankin tsakiya Amurka. Gwamnatin Honduras ta amince da kasancewar ƙasar China guda ɗaya, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Honduras ɗin a wata sanarwa da ta rubuta a shafinta na Twitter. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin China kaɗai ita ce halaltacciyar gwamnati da ke wakiltar dukkan ƙasar China. Ma'aikatar ta Honduras ta sanar da Taiwan matakin da ta ɗauka na yanke alaƙa, kuma ba za ta koma yin wata hulɗa da Taiwan ɗin ba. A yau Lahadi mutane da yawa sun shiga zanga-zanga kan adawa da shirin sake gyara ko kuma gina cibiyoyin sarrafa shara a karan farko da hukumomin Hong Kong suka ba da izinin yi tun bayan ɗage matakan hana yaduwar COVID-19 a ƙarƙashin tsauraran matakai da ba a taɓa gani ba, ciki har da rataye baji mai lamba a wuyan masu zanga-zangar. Ƙa'idojin da 'yan sanda suka gindaya, waɗanda suka bayar da dalilan tsaro, na zuwa ne a daidai lokacin da yankin na hada-hadar kuɗi ke ƙoƙarin maido da al'amura kamar da bayan kwashe shekaru ana ƙoƙarin shawo kan cutar corona da kuma rikicin siyasa. A lokacin annobar COVID ba kasafai ake yin zanga-zanga ba saboda matakan da aka ɗauka.
Bugu da ƙari, an daƙila masu fafutuka da yawa ba sa cewa komai ko kuma an ma ɗaure su bayan da birnin Beijing ya yi wata doka ta tsaron ƙasa biyo bayan gagarumar zanga-zangar da aka shayi a shekarar 2019.
Madalla, Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai ga rahotanninmu. A yayin da bankunan kasuwanci suka buɗe ƙofofinsu na hada-hadar kuɗi ga al'ummar Najeriya a ranar Asabar da Lahadi, a bisa umarnin babban bankin ƙasar domin a samu sauƙi a matsalar domin a ɓangaren matsalar ƙarancin takardun kuɗin naira da ake fama da shi tun ƙarshen watan Janairun da ya gabata. Wasu masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i sun ce matakin na CBN ya fara haifar da ɗa mai ido, ganin yadda mutane ke shigowa kasuwa da kuɗi a hannu da kuma sauƙi wajen cire kuɗi a na'urar POS da ma wasu bankunan na kasuwanci. Daga Abuja ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulrauf ta aika mana.
Wannan matakin da babban bankin ƙasar wato CBN ya ɗauka na zuwa ne baya ga ci gaba da korafe-korafe da 'yan Najeriya ke yi akan yanayin matsatsin rayuwa da suke ciki, duk da umarnin kotun kolin ƙasar da ta yanke hukuncin cewa 'yan kasa su ci gaba da mu'amala da tsoffin takardun kuɗi na 1,500 zuwa ga ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2023 da muke ciki. Shin akasarin 'yan Najeriya na da masaniya game da umarnin da CBN ya bayar? Aisha Salisu Muhammad 'yar kasuwa ce a Najeriya.
Wannan doka da aka ɗauka ranar Juma'a, kowane bankuna aka bata umarni ta buɗe a ci gaba da harkoki na yau da kullum. Mutane da yawa ba su san wannan doka da aka fayyatar ba. Don a haka har yanzu ana cikin bakar wahala na kuɗi da kuma zuwa bankin gaba. Zaka gani cewa idan ka je bankunan ana samun babban matsala cewa hakan nan dai babu kuɗin da suke ba ma mutane, sai dai ka zauna ka yi jiran tsammanin cewa za a kawo kuɗi. To ina kuɗin da mutane za su je su kai banki? Sai dai ka yi transfer. Wannan transfer din har yanzu muna samun babban matsala network. Wani ma idan ya yi transfer din a lokacin ma ba zai san an cire mishi kuɗi ba sai bayan awa 2 zuwa 3. Wasu da mishi da shi, wasu kuma ya yi asarar wannan kuɗin kenan.
A wani ɓangare kuwa, wasu masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i a kasuwar Masaka da ke tsakanin birnin tarayya Abuja da jihar Nasarawa sun ce sun fara ganin tasirin matakin a ƙasa.
Sunana Abdullahi Abubakar, ina sai da doya ne a kasuwar Masaka. Tsakanina da Allah, daga jiya zuwa yau mun samu canji. Na je POS yanzu ma na cire ₦10,000 an bani ba tare da bata lokaci ba. Na ji daɗi. Abin da suka cire min ₦300 a 10,000. Amma da abin da ake cire mana 2,000, 1,500. Kin gani yanzu abin da ake mun transfer daga shekaran jiya zuwa yanzu, na samu transfer kusan 650,000 a kasuwanci.
Ina kamar ya mana taimako saboda muka samu sauƙin komai ya daidai, baka muna cikin matsala kwanakin nan. Amma kaga kamar da yau da jiya abu ya fara samu sauƙi.
A nasa ɓangare, masanin tattalin arziki Malam Kasim Garba Kurfi ya ce.
Wannan mataki da babban bankin Najeriya Central Bank suka ɗauka ya yi amfani da Asabar da Lahadi ba ƙaramin taimaka zai ba ga tattalin arzikin. Dubi da cewa lokacin da suke amsa kuɗin nan sun amfani da waɗannan ranakun amsa kuɗin mutane. Su ba laifi ba ne ba su ce a watsa kuɗi ranar Asabar da Lahadi, yanzu har sun ƙara da Lahadi. Wannan ya nuna su ma suna sane da halin da tattalin arziki yake jin jiki. Wannan zai taimaka ƙwarai, ba ma kamar yanzu yadda ake lokuta ne na azumi, mutane da Kiristoci da Musulmai suna azumi, kuma lokuta ne na taimaka ma gajajju. Waɗannan marayu da gajajju ɗin nan ba su da bankin akawun, kuɗi suke so. So wannan zai taimaka ƙwarai kuma zai taimaka ga tattalin arziki. Sai dai kawai abin tambaya, tun da sun san da haka, me yasa ma aka yi shiro da wancan shiri na riƙe mutane kuɗaɗe? Gaskiya al'amari shine wannan shine mafita za a dai samu a ɗan falfado, amma gaskiya barnar da aka yi ba za ta gyaru ba cikin wannan ɗan ƙaramin lokaci.
A ranar Juma'a ne babban bankin Najeriya ya ba da umarni ga bankunan kasuwanci wato Deposit Money Banks a ƙasar da su buɗe kofofinsu don ganin an ba wa 'yan ƙasa damar cire kuɗaɗen sakamakon irin matsin da ake ciki na ƙarancin takardun kuɗi. A cikin makon da ya gabata ne babban bankin Najeriya ya sanar da cewa ya fitar da kuɗin da ya kai naira tiriliyan 1, wanda al'umma ke cewa ya zuwa yanzu ba su gani a ƙasa ba. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ta gaida Halima Abdulrauf. Har yanzu dai a Najeriya muke, inda aka waye gari da rashin tsohon hafsoshin sojan Najeriya a lokacin mulkin soja a ƙarƙashin janar, wato ƙarƙashin Sani Abacha. Ga rahoton da Hassan Umar Tambuwal ya haɗa mana.
Tsohon hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, Janar Oladipo Diya ya mutu yana da shekaru 79 a duniya. A wata takardar sanarwa da ɗiyarsa Barista Oyesimilola Diya ta sanya wa hannu a madadin iyalan Diya, ta ce tsohon janar ɗin ya mutu ne da sanyin safiyar yau Lahadi. Sanarwar ta ci gaba da cewa a madadin iyalan Janar Oladipo Diya na cikin gida da na waje, muna sanar da mutuwar Laftanar Janar Donaldson Oladipo Oyeyinka Diya, wanda ya mutu yau 26 ga watan Maris na wannan shekara da muke ciki ta 2023. Farfesa Bello Bada na Jami'ar Sokoto ya yi ƙarin haske a game da Janar Oladipo Diya.
Mutum ne wanda yake ya yi gwamnan soja, ya yi ayyuka kuma daban-daban, sannan kuma ya yi kamar irin ga wannan lokaci wanda ake ce maka mataimakin shugaban kasa na Abacha a wannan lokaci. Kasan soja ba zaɓe suke yi ba. Zaka yawa ƙasa aiki bakin gwargwado. Dama ka san sha'ani na sojoji a wancan lokaci da suna mulki, waɗannan su shigo, waɗannan su fita.
To Farfesa, da a ce ku auna inda ya ci gaba, ta wani hauji ko sashe ne za ku cewa shi Janar Oladipo Diya ya samu ci gaba?
Idan soja aka ce maka har ya girma ya yi gwamna na jiha, sannan daga nan an ka ce ma ya girma har ya kai general, sannan kuma har ya kai inda ya zamanta shi an na biyu ga fada shugaban kasa ga girma. To duk abin da ake yi a Najeriya ya yi. Kada ka manta kuma su ne sojojin da suka yi iyakacin gwargwadon su wajen kare mutunci da martaban Najeriya. Najeriya ƙasa ce wadda yake kasan ta yi yaƙin basasa, kuma su ne suka yi ƙoƙari suka tabbatar da cewa ita ƙasar ta zama ɗaya har aka kawo yau.
To Farfesa, wace irin ƙalubale ne za a ce Janar Oladipo Diya ya samu a lokacin rayuwarsa?
Babban ƙalubale shine lokacin da sun ka samu saɓani da mai gida ne, a lokacin da aka ce ana tuhuma ta yi da hannu a cikin wani yunkuri na juyin mulki. Kasan soja ba abin da soja ke tayar mishi da hankali kamar a kamo shi a yi tuhuma ta yi da hannu a juyin mulki. Wannan abin shi ya tashi share duk wata nasara da ya samu na aiki ne na soja, kuma ya daɗe kafin shi samu murmijewa mutane su da aminta.
Wani mazauni garin su Janar Diya ya ce sun ji mutuwarsa, kowa yana baƙin ciki.
I'm living in Odogbolu now. I am very close to the family. People are not too happy.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To an gaishe ka Hassan Umar Tambuwal. Masauraro, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkan da arzikin sake kasancewa cikin shirin Matasa a Duniyar Gizo.
Maza da yan mata kan ku zan yi.
Shirin da ke yin duba akan duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulrauf, jagorar shirin.
Yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Kamar yadda Shamsiya ta faɗa muku a makon jiya, daga yanzu ni ce zan ci gaba da kawo muku wannan shirin. Madalla. To a yayin da al'ummar Najeriya suka jefa ƙuri'arsu a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki a matakin jihohi a ranar Asabar ɗin nan, zaɓen da ake ganin ya ja hankali matuƙa gaya a idan mutane daga ciki da wajen ƙasar. Ganin yadda aka yi ta amfani da zafafan kalamai tsakanin masu neman takara daga jam'iyyu daban-daban da magoya bayan su da kuma fayafayen bidiyoyi na wasu wurare da aka sami tangarɗa wajen kaɗa ƙuri'a da suka yi ta yawo a social media ɗin. Lamarin da ya dasa ayar tambaya a cikin masana a fannin amfani da kafofin da kuma matakin da ya kamata masu ba da tsaki a gwamnatance su ɗauka a bisa tanadin doka don gudun abin da kaje ya dawo. Ganin yanayin da aka shiga a makonnin baya-bayan nan da aka gudanar da zaɓuɓɓuka a Najeriya da kuma matakai da hukumar NBC mai kula da kafofin yada labarai a ƙasar ta ɗauka na ladabtar da wasu kafafen yada labarai da kuma gargaɗin wasu saboda sun saba ka'ida ne, muka nemi bayani a game da ko NBC na da ikon ladabtar da masu yada kalaman tunzura jama'a a social media, kuma babban daraktar NBC Malam Balarabe Ilela ya yi mana ƙarin bayani.
To, lokacin da aka kafa hukumar NBC babu irin waɗannan kafafe na sada zumunta. Saboda haka kada ta kafa NBC a wancan lokaci bata tanadi hukunci akan waɗannan kafafen yada labarai ba. Su ne new media, wato sabon salo ne a cikin harkar yada labarai. To amma duk da haka akwai sashi na hukumar NBC wanda yake magana akan content, wato duk wani abin da ya kunsa a cikin wani abu na labarai. Yada labarai iri biyu ne: akwai kanta intanet da za a hau, sannan Akwai labaran da ake saka akan intanet din domin a miƙa ta ga masu sauraro. To duk wani abin da za a ɗora akan intanet shine content. To wannan hakkin mu ne, saboda haka da mu iya yin amfani da wannan dama wajen jan hankalin su. To amma saboda hukumar hukuma ce take bin doka, shi yasa sai yanzu mun tura majalisar dokoki domin ta ba mu dama na ganin cewa an sa waɗannan sabbin kawanyar labarai din su kasance akwai dokokin da za mu riƙa amfani da su wajen kula da su. To amma duk da haka, kafin mu samu waɗannan dokokin, akwai sassa da za mu iya dogaro da su domin mu yi hankalin su, saboda ai suna yada a content din su ma 'yan Najeriya. To wannan content da suke yadawa ɗin nan, muna da hakki mu ga cewa me aka yada, me aka baza, me aka faɗa. Idan bai dace ba, za mu iya jan hankalin su akai. Sannan kuma idan yayi nisa, za mu iya sa ita wadda ta karɓe su din, kamar misali in a YouTube ne, za mu iya ba da umarni ko mu buƙaci a sauke wannan abin da aka sa akai. Wannan akwai doka ta ba mu wannan daman.
Wannan al'amari ya samu jiyo ta bakin masana shari'a da kundin tsarin mulkin ƙasar akan ko doka ta yi tanadi kan hukunta masu amfani da kafofin sada zumunta wajen tunzura jama'a, yaɗa kalaman kiyayya ko cin zarafin wasu. Gari abin da masanin shari'a Barista Mai Nasara Kogo ke cewa.
Wannan tambaya ce mai muhimmanci, wato waɗanda ke gurɓata al'amuran mutane ta kafofin sadarwa, musamman ma ta hanyoyin intanet da sauran waɗansu abubuwa waɗanda suka bullo a zamanin yanzu. Kuma dokoki daban-daban sun yi magana akan wannan. Mafi muhimmanci, idan muka ɗauki dokar 'yan jarida ta ƙasa a sashe na 22, ta ba da matakan hurumomi daban-daban na yadda yake 'yan jarida na da 'yanci da za su yi wannan. To kuma duk da haka sai mai la'akari da 'yancin sauran 'yan ƙasa, wato sashe na 33 har zuwa na 44, wanda kuma a sashe na 45 na tsarin mulkin Najeriya ya ce idan kai amfani da wannan ka shiga cikin haƙƙin wani, to doka za ta hau kanka, domin a lokacin da damar 'yancin ka ya ƙare, to lokacin damar wani take farawa. A lokacin da duk irin wannan abun ya taso, to akwai buƙatar ka gina da'a, wato daidai da hurumi na sashe na 23 na tsarin mulkin Najeriya. Saboda haka mutum na da 'yanci wanda yake zai faɗi duk abubuwan da ya so daidai da sashe na 35. To amma idan ka wuce gona da iri, ka shiga cikin haƙƙin mutum, musamman ma idan baka da ƙwaƙwaran hujja ko kuma mataki na hukuma da za ka yi wannan, to dole doka za ta yi aiki kanka, kuma dole za a hukunta ka. A ƙarƙashin dokokin penal code da criminal code an yi tanaje-tanaje na hukunci masu tsami sosai. Akwai kuma tanaje-tanaje na wasu hukunci wanda bai shafi penal code ko criminal code ba. Kamar misali akwai cyber crime, wato duk wani abu wanda za ka yi amfani da shi na yanar gizo domin ka musgunta ma wani ko ka bata ma wani ko ka karya wata doka, akwai hukunci mai zafi akan wannan.
Wani abu da masu nazari da bibiyar al'amura kan kafofin sada zumunta ke magana a kai a yanzu dai shine matakan da su kafofin da kansu ke ci gaba da ɗauka akan matsalolin yada kalaman kiyayya, batanci ko kuma tunzura al'umma da wasu mutane ke yi, ciki da 'yan siyasa. Lamarin da masani a wannan fannin Abdulbasid Musa Kabir ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Gaskiya kafafen sada zumunta sun yi iya nasu ƙoƙarin wajen samar da hanyoyin da za a iya rage ko kuma iyakar wannan abubuwa na kalaman batanci da abubuwan da za su iya tada hankali. Matsalar da ake samu shine yaren da ake magana da shi. Yawanci kalaman, saboda an yi training din abin da ake cewa AI din nasu da yake gano kalaman da akwai batanci a ciki. In hoto ne yakan iya gane, amma in kamar rubutu ne na Hausa, wannan yana samun matsala. Wanda na ga wani NGO, Paradigm Initiative, kamar sun yi aiki da irin su Facebook, Instagram, WhatsApp, saboda ana watsa labarurruka da suke na kanzan kurege da kuma tada zaune tsaye da kuma batanci. Sun yi aiki da Hausawa saboda ganin an yi yaƙi da wannan mugan halayya. Amma kuma a cikin shafin ma akwai abubuwan da suke da shi, irin kai reporting na mutum na cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne ko kuma zai iya tada hankali. So mutane in za su dinga bin wannan abin nan din, zai taimaka wajen rage kalaman tada hankali da sauransu. A duka kusan kafafen sada zumunta akwai reporting, akwai blocking na mutum, wanda ko da irin abin da ake cewa zalunci, bullying ne mutum ya yi wa wani, za a iya taruwa wanda zai iya sa wannan mutumin a kore shi gaba ɗaya daga wannan kafar sada zumunta a yayin da mutane suka yi reporting ɗinsa da yawa.
Idan ana iya tunawa dai, a shekarun baya an shafa fatukar ganin an kafa cibiya ta musamman da za ta riƙa sa ido kan yadda 'yan Najeriya ke mu'amala da kafofin sada zumunta, inda majalisa ta takwas ta yi fatali da wani kuduri da Sanata Bala Ibn Na Allah ya gabatar na neman a tsaurara aikin sanya ido akan kafofin sada zumunta a ƙasar. Kudirin da Sanata Na Allah ya gabatar a lokacin da ya nemi a daidaita tsarin amfani da kafofin sada zumunta da na tura sakonnin karta kwana, wato SMS, a ƙasar, amma 'yan Najeriya suka yi masa ca. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci, inda za mu kawo muku wani sabon shirin a mako na gaba. Yanzu a madadin ma'aikata Da mahukuntan sashen Hausa na Muryar Amurka, ni Halima Abdulrauf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Kewar kayan ba ta nan ba ta sake ba me yasa alƙur'ani.
Masha Allah, an gaida Halima Abdulrauf. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10:21 da safe. Yanzu ga shirinmu, ga kaɗan daga cikin.